Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Iran ta ɗauko hanyar durƙushewa. Faransa za ta aiwatar da dokar hana amfani da wayoyin salula a makarantun sakandare. An kashe dakarun wanzar da zaman lafiya biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Iran ta ɗauko hanyar durƙushewa sakamakon sabon shirin matsin tattalin arziki da Washington ta za ta ƙaƙabawa Tehran. Trump ya bayyana hakan ne a yayin da wato Amurka da Iran, wato yaƙin da Amurka da Iran ya shiga kusan watanni 6 ba tare da samun ci gaba a tattaunawar zaman lafiya ba. Iran na ci gaba da rufe mashigin Hormuz yayin da Amurka ke ci gaba da sanya shingaye na jiragen ruwan soji. Sakataren Baitul Malin Amurka Scott Bessent ya ce Washington ta fara wani yaƙin tattalin arziki kan Iran tare da gargaɗin ƙasashen da ke taimakawa Tehran da su shiga taitayinsu. Sai dai Iran ta yi watsi da matakin, tana mai cewa komawar Amurka zuwa batun matsin tattalin arziki shaida ce da ke nuna cewa Washington DC ta gaza cimma manufofinta ta hanyar soji. Yayin da matsin tattalin arziki ke karuwa a Tehran, jami'an Iran sun ce ƙasar na fuskantar matsalolin hauhawan farashin kayayyakin masarufi, rashin ayyukan yi da kuma matsalolin rayuwa. Gwamnatin Faransa ta ce za ta aiwatar da dokar hana amfani da wayoyin salula a makarantun sakandare daga watan Satumba. Matakin na ɗaya daga cikin manufofin shugaba Emmanuel Macron na rage lokacin da yara ke kashewa wajen amfani da wayar hannu, saboda damuwar gwamnati kan illar yawan amfani da na'urorin zamani ga ci gaban yaran. A watan Yuli, Majalisar Dokokin Faransa ta amince da dokar da ta shafi hana amfani da wayoyi a sakandare, tare da hana amfani da kafafen sada zumunta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 15. Sai dai babbar kotun ƙasar ta soke ɓangaren da ya shafi kafafen sada zumunta. Ƙungiyar shugabannin makarantu ta ce makarantu da dama sun yi gargaɗin cewa ba su shirya wa shirin ba, domin an ba su ɗan ƙanƙanin lokaci wajen sauya dokokin haramta amfani da wayar a cikin makarantu. Macron ya kuma ce gwamnati za ta sake gabatar da wata doka domin ci gaba da ƙoƙarin haramta wa yara amfani da kafafen sada zumunta kamar TikTok. Kotu ta yanke wa tsohon babban malamin da ke gabatar da fatawa na Siriya Mufti Ahmad Badruddin Hasum hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon rawar da ya taka a zamanin gwamnatin Bashar al-Assad. An samu tsohon babban malamin wanda ke goyon bayan manufofin gwamnatin Assad a fili da laifin tunzura mutane zuwa tashin hankali da kuma halasta kisan fararen hula masu zanga-zanga. Shugaban kotun hukunta manyan laifuka ta huɗu a Damascus, Alƙali Fakhruddin Al-Riyan, ya ce tsarin hukumomin addini a zamanin Assad ya halasta amfani da bama-bamai kan fararen hula masu zanga-zanga, lamarin da ya zama tamkar take dokokin wato jin kai kenan ta ƙasa da ƙasa. A cikin 'yan makonnin nan an yankewa wasu manyan jami'an gwamnatin Assad hukuncin kisa, ciki har da shi Assad ɗin kansa da kuma ƙaninsa wato Mahir, a wani hukunci da aka gabatar a bayan idonsu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Yarima Harry na Birtaniya ya sanar da sauka daga mukaminsa na shugaban kwamitin amintattu na wata ƙungiyar kare muhalli da gandun daji ta Afirka, wadda ta shiga cikin cece-kuce a bara kan zargin take haƙƙin bil'adama da wasu jami'an tsaronta suka yi. Mai magana da yawun Harry ya tabbatar da cewa yanzu baya cikin kwamitin ƙungiyar. A watan Mayun shekarar nan da muke ciki, wato shekarar da ta gabata, ƙungiyar kare muhalli da gandun daji ta Afirka ta amince cewa wasu daga cikin jami'an tsaronta sun aikata laifukan keta haƙƙin bil'adama a wani wurin ajiyar namun daji na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Zarge-zargen da ake yi wa jami'an tsaron sun haɗar da fyaɗe, azabtarwa da cin zarafin 'yan asalin yankin. Africa Parks na kula da wuraren kare muhalli guda 24 a ƙasashe 13, kuma tana samun tallafi daga Tarayyar Turai da Amurka. An kashe dakarun wanzar da zaman lafiya biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu bayan da wasu 'yan bindiga suka yi wa tawagar sintirinsu kwanton ɓauna a jihar Jonglei. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta na kan hanyar su ta zuwa yankin Pokot a daidai lokacin da aka kai musu harin. Kazalika wasu jami'an wanzar da zaman lafiya uku da 'yan sandan Sudan ta Kudu, wato guda biyu kenan, da ma'aikatan farar hula biyu sun jakkata.
Shugabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu, Anita Kiki Gbeho, ta nuna takaicinta kan kashe jami'an da ke aikin tabbatar da zaman lafiya, inda ta ce sam ba za su lamunci hakan ba. Harin ya zo ne yayin da Sudan ta Kudu ke fuskantar ƙarin tashin hankali tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan da ke biyayya ga jagoran 'yan adawa Riek Machar. Yarjejeniyar zaman lafiya ta shekara ta 2018 tsakanin shugaba Salva Kiir da Machar ta rushe, lamarin da ya ƙara fargabar komawar ƙasar cikin yaƙin basasa. To ƙarshen labarin kenan.
A gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin za a ji yadda gurɓatar iska ke haifar da haɗarin lafiya ga ma'aikatan aikewa da saƙonni da ke bunƙasa tattalin arzikin Pakistan. A gaba akwai labarin wasanni da shirin jika ƙaru, amma bari mu fara da babban labarinmu na yanzu na siyasar Najeriya. Haɗakar jam'iyyar adawar tarayyar Najeriya na tangal-tangal da nuna alamun rushewa bayan tsayuwar gwamin jaki da aka samu tsakanin jigajigan cikin gida na adawar bisa buƙatar tsaida ɗan takara guda ɗaya tilo da zai kara da shugaba Bola Tinubu a shekarar baɗi. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da wannan.
Kama daga tsohon mataimakin shugaban tarayyar Najeriya Atiku Abubakar da ke zama ɗan takarar jam'iyyar ADC a zaɓen na baɗi, ya zuwa Peter Obi na jam'iyyar NDC dai an tsewa irin tagwaman jaki bisa tunanin haƙuri da zai ɗan takara guda ɗaya a zaɓen da ke da tasirin gaske. A cikin tsakiyar kai kawon dai na zaman babban buri a tsakanin Atiku da ya ce yana takararsa ta ƙarshe da kuma Peter Obi da ke takama da farin jini a tsakanin sassa daban-daban na masu addini da ƙabila a ƙasar. Dr. Ladan Salihu dai na zama mataimakin kakakin jam'iyyar ADC ta Atiku, kuma ya ce tsohon mataimaki na shugaban ƙasar ya shirya takara da haɗaka cikin ƙasar ko kuma babu.
Atiku Abubakar ya fi kowane ɗan takara da yanzu ke kan wannan al'amari nagarta, ya fi shi jama'a, ya fi shi ƙwarewa a mulki. Idan wannan haɗaka ta kasa yiwuwa, ina tabbatar maka jama'ar ƙasa suna nan sun adana katin zaɓensu don su zaɓi Atiku a matsayin shugaban ƙasa. Sauran waɗanda suke takarar bayan Atiku, in kaga sun tsaya to sun tsaya ne kawai don son kansu, saboda shi ɗan siyasa baya jin gari sai ya ji daka.
Kwalwar daka ko kuma raba kan da ke da illa gaske can cikin gidan tarihi da ra'ayi na zama iri guda a tsakanin ɗaukacin jam'iyyun na adawa. Cewar mafita a ƙoƙari na karɓar mulki daga hannun na masu tsintsiya na zaman ninkaya cikin ruwan na haɗaka. Haɗakar da ya ce ta ƙara shekarun mulkin PDP kafin 60. Kuma ta ce hanya ɗaya tilo da ke iya tunkarar Tinubun yanzu haka. A tunanin Buba Galadima da ke zaman jigo cikin gidan NDC Obin.
Wannan ɗan adawa ya zagi wancan, wancan ya tsangwami wancan. To ka ga fa ko da mun shiga cikin ha'ula'i ba za mu iya haɗa kai ba saboda zage-zage da lalata juna da muka yi. Amma tun da har Allah ya ba mu dama muna zama, muna tattauna makomar ƙasarmu da kuma abin da ya kamata a yi. To ai ba za a fidda ƙauna ba, ko da gobe ne za a yi zaɓe, ana iya haɗa kai don a sami nasara a cire wannan kaskar da take shan jinin dukkan 'yan Najeriya.
Kama daga ADC zuwa NDC dai, har zuwa yanzu masu adawar tarayyar Najeriya na cikin karatun na hasashe. A cikin tsarin da ya kalli abokin adawar APC nisa cikin tunanin na gaba. APC da ya ce kaɗai ta kai ga fidda tsarin yaƙin neman zaɓe. Sannan kuma ke nuna alamun fara shirin yaƙin a unguwanni da titunan da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma daga abin da ke ƙasa kuma a tunanin Farfesa Seidik Abba da ke sharhi cikin batun na siyasa, babu alamun shiri cikin gidan na adawa na tsarin mulki na Tinubu a shekaru guda 4.
Tarihi ya nuna in jam'iyyar da take riƙe da gwamnati a tsakiya ta tara arziki, ta tara mutane kafin a je zaɓe, dole ne jam'iyyun adawa su haɗa kai. To amma yadda muke gani yanzu a nan, ɗakan da ake so a yi tsakanin Peter Obi da Atiku Abubakar ba alama akan zai ɗore. Don da Atikun da Obin duka suna da wato burin da ɗayansu ya sakowa ɗaya ba. Shirin da Tinubu ya yi da kuma yadda ya mai da Najeriya kamar kasuwan hada-hada na siyasa, Atiku da Obi duka ba su shirya ba, za su ba da warwas. Ballanta ma a ce talakan Najeriya ma ya sa kansa ganye na sayarwa, duk wanda zai biya shi zai ba ƙuri'ar shi.
An dai shiga mako na biyu na yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasar, amma babu alamu na gangamin da ke zama al'ada. Ha kuma babu alluna da ma da hotuna na yaƙin neman zaɓen. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Shin me yasa jam'iyyun adawa a Najeriya tun farko suka kasa haɗa kawunansu su yi tafiya tare? Ta wayar tarho daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanan ilimin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna. Wannan tambayar ya fara amsawa.
Kada mu manta, ai a baya sun shiga cikin jam'iyya ɗaya da sun taru gaba ɗaya, da su Kwankwaso da su Peter Obi da su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, duka sun shiga jam'iyya ɗaya. Daga ƙarshe kuma suka fita daga cikin jam'iyya ɗin. To su Peter Obi da Kwankwaso suka fita suka koma NDC. To wannan kanshi ai abin inda suna son su yi tafiya tare tun farko, ai da bayan za a yi masu ce za su rabu har ta kai ga kowanne ya kama hanyarsa, wannan ya kafa, sun kafa tasu NDC, so sun koma NDC, sannan kuma Atiku sun ci gaba da zama a jam'iyyar ADC din. To saboda haka a iya cewa tun farko kowanne za a ce ra'ayin shi ko muradunsa da ya sa a gaba, ina ganin su ne suka fi zama musu abin da ya fi muhimmanci, ba kila ko haɗa kai don a tafi tare ba.
Wannan hanya kana ga za ta iya yin tasiri a zaɓen baya ga batun dunkulewansu wuri ɗaya?
E to gaskiya duk lokacin da aka ce jam'iyyu a siyasar ƙasashe masu tasowa, musamman Afirka, aka ce jam'iyyun adawa duk suna ƙarfi a wasu wurare, a wasu ɓangarori, ba wai sun haɗa ƙarfin su wuri ɗaya ne ba, yakan zama da ɗan wahala wajen samun nasarar su. Misali, a bisa la'akari da yadda siyasar take, kowa dai ya san ɗaya daga cikinsu tasirin shi kawai a jihar su ce, bai taɓa cin zaɓe a wata jiha da ba tasu ba. Misali, a ɗaya daga cikinsu kuma wanda shi kuma ya samu nasara a ɓangarori da dama na ƙasar nan, musamman wuraren da mabiya wasu addinai suke, a ɓangaren wanda suke ɓangaren addini suka fito, ya samu tagomashi a wannan lokaci, ya yi nasara a waɗannan jihohi da kudu maso gabas da kudu maso kudu da babban birnin tarayya da kuma jihar Nasarawa. To saboda haka shi kuma mataimakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa an ga irin yadda ya samu tagomashi a ɓangarori na arewa, don ba za a ce kudancin Najeriya dai ya akwai jiha da ya samu ta jihar Osun. Sannan kuma an san yana da tasiri a sauran yankuna na arewa, tunda ya ci jihohi da yawa kudu maso yamma, arewa maso yamma da arewa maso gabas. To saboda haka in aka yi la'akari da yadda za su kacaccala ƙuri'un nasu, za a iya cewa to nasarar tana iya zama da wahala.
Ta wannan rabuwar kawunan nasu na jam'iyyun adawan, kana ga ta yaya zai amfana da jam'iyyar APC mai mulki?
Zai yi amfani da jam'iyyar APC mai mulki ne kawai idan sauran jama'a su suka goyi bayan su. Amma kamar da na ce maki, har da masu taron, idan ya kasance cewa kudu maso kudu gaba ɗaya lahirin jihohinsu da kudu maso gabas suka zaɓi Peter Obi, sannan arewa maso gabas da arewa maso yamma suka zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa ko kuma shi shugaban ƙasa da kuma jam'iyyar APC kila ta samu wasu jihohi na kudu maso yamma gaba ɗaya za ta iya samu, sannan kuma kila ta samu wasu jihohi a kudu, a arewa maso arewa ta tsakiya.
Waɗanne dabaru ne kake ganin APC za ta iya yin amfani da su wajen cin moriyar wannan matsaloli da suke fuskanta su 'yan adawa?
Ni ina ganin cewa ba wata matsala da 'yan adawa suke fuskanta in dai jama'a ƙasa za su zaɓe su. Ita APC kawai abin da za ta yi takama da shi shine ta fito fili nuna ma mutane abubuwan da ta yi, abubuwan da ta yi ma mutane a ƙasa, abin da ta tsinana wa mutanen Najeriya da nasarar da take abubuwa ta harkar tsaro ko ta harkar aikin gona ko ta harkar ilimi da sauransu. Abin da ya kamata kawai ta takama da shi kenan.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin ilimin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna, a tattaunawar da na yi da shi ta wayar tarho daga nan Jamus. Kuma ƙarshen jigon rahoton namu kenan. To madalla, za mu nufi wato Jamhuriyar Niger, inda wani sabon hari ya sake girgiza yankin Dosso a Jamhuriyar Niger, kudu maso yammacin Niger ɗin, a satin da ya gabata, inda wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hari kan wani sansanin jami'an tsaron Niger ɗin a garin Tesa da ke yankin Dosso, kusa da kan iyakar Niger da kuma Najeriya.
Rahotanni daga majiyoyin yankin dai sun ce maharan sun zo ne da babura da dama, inda suka kewaye sansanin da ke ɗauke da jami'an jandarma, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar jami'an sojoji da dama. Wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta duba mana wannan batu, inda ta tattaro ra'ayoyin al'umman yankin ta Doso.
Wasu majiyoyi dai sun ce akalla mutane 15 ne suka mutu, yayin da wasu rahotanni suka nuna cewa adadin ya kai 18. Sai dai har yanzu hukumomin Nijar ba su wutar da sanarwar da ta tabbatar da adadin waɗanda sun ka mutu ba. Bayan artabun da ya ɗauki wani tsawon lokaci, maharan sun kusa a cikin sansanin, inda suka lalata wasu gine-gine tare da ƙona motoci da wasu wurare da ke a cikin sansanin. Kuma wannan lamarin ya ƙara fargaba da zulumi a zukatan al'umma. Hasumi Sauna ya ce ya kamata al'umma su ba jami'an tsaro haɗin kai, domin ba da bindiga kaɗai ake yaƙi ba.
Dan wallahi da yawansu suna da labarin sun yi gabas ko sun yi yamma ko sun yi kudu ko sun yi arewa, amma ba su ba jami'an tsaro labari. Babban matsala kenan. Jami'an tsaro wahala dai suke nan suna yi. In sun zo sun wuce, su buga waya su ce sun wuce, in sun dawo a ce sun dawo. Yaƙi bai yiwuwa kawai da bindiga, sai ana ba jami'an tsaro labari.
A 'yan kwanaki baya-bayan nan dai ana yawan samun hare-hare nan da can, musamman ma a bisa kan iyakoki kamar iyakar Nijar da Najeriya, iyakar Nijar da Benin, iyakar Nijar da Burkina Faso. Kuma koya an kai 'yan bindiga suna da masu ba su labari da kuma masu ɓoye su a cikin al'umma. In ji Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum.
Ramatu, na ɗaya sai mun bincike kanmu da kanmu. Mutanen nan fa ko suna cikinmu ko waɗanda suke ba su rahoto na tare da mu, don abin da ya kamaci mu buɗe ido. Mu binciki kanmu da kanmu. Har kullum ga ta na koki ba ta huce gizo. Ba da rahoto ga mu 'yan ƙasa shine abin da ya kamaci mu ba ƙarfi sosai. Saboda wani bin ana kai rahoto da maza ana kille abun ka yake kamari kan, amma abu ya zo za a magance shi. Na ga mutane sukan zargin masu gari da masu unguwa. A'a, dukkan mu cikin mu ya kamace mu zama 'yan ba da rahoto akan abubuwan da muka gani ko alamomin da muke gani da ba mu yarda da shi ba.
A cewar matashi Muhammad Madugu, batun tsaro dai ba na jami'an tsaro kaɗai ba ne, har da matasa abun ya shafe su.
Ka kiyaye mutuncinka zuwa ga wani ya aiki da hankalinka saboda abu kalilan zuwa ga cutar da ƙasarka da abin da bai kai bai zo ba. Da sauran abubuwa, Ramatu, sai in ce in ba da ɗan gari ba, ba za a ci gari yaƙi ba. Sauran abubuwa ya yi ƙamari ƙwarai. Jan hankalin da zan kai matasa, ga ku yarda saboda wani ɗan abu ƙalilan da bai je bai dawo ba a baka zuwa ga ba da sirrin garinka saboda a cutar da ƙasarka. Dan ba kai kaɗai ne a cuta, ƙasa ce.
To shin kowane mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka daga nata ɓangare?
Abin da ya kamaci ta ƙara, saboda abu ya zama ruwan dare gama duniya, akwai magana ƙara sojoji sosai, akwai magana ba su kayan aiki sosai, akwai magana ba su horo sosai. Kowanne ya sauke hakkin da yake rataye ga wuyan shi. Allah gwada muna bayan wannan annoba da annoba ce.
Ya zuwa yanzu babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin wannan harin, sai dai wasu majiyoyin tsaro sun danganta harin da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke aiki a iyakar Nijar da Najeriya. Tesa dai na cikin wani yanki da ke ƙara fuskantar barazanar hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai saboda kusancinsa da iyakokin Najeriya da Benin. Ƙarshen rahoton kenan, Ramat Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Shin me ke faruwa da shugabanni da suka daɗe kan madafun iko yayin da suke ƙara tsufa? Shugabanni da dama a nahiyar Afirka sun yi amfani da hanyoyi da dama wajen tsawaita mulkin su, wasu ma babu wanda ya san wanda zai gaje su. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Masu riƙe da madafun iko suna son ganin ci gaba da riƙewa. Shugabanni a ƙasashen China da Rasha, ga misali, sun kawar da wa'adin mulki, yayin da tsarin mulkin Amurka ya taƙaita wa'adin shugaban ƙasa. Shugaba Paul Biya na Kamaru, ga misali, idan aka kwatanta da Shugaba Xi Jinping na China da Shugaba Vladimir Putin na Rasha gami da Shugaba Donald Trump na Amurka, ba su jima kan mulki ba. Biya yana kan mulki tun shekarar 1982, kuma a shekara ta 2025 ya sake samun wa'adi na takwas, inda wa'adin zai kawo ƙarshe ranar 6 ga watan Nuwamban shekara ta 2032, 'yan watanni gabanin Biya ya cika shekaru 100 da haihuwa. Beverly Ochieng, babbar mai bincike a ƙungiyar kula da rikice-rikice ta duniya, tana mai cewa Lamarin na kassara harkokin gwamnati.
Yes, policy continuity prevails, but also means there's very limited impetus.
Haka, manufofin ci gaba da riƙe madafun iko sun yi nasara, amma akwai taƙaitattun sauye-sauye a gwamnati. Kana da ƙasa mai ɗauke da matasa waɗanda ba su da wata dama ko a ɓangaren ilimi ko na shugabanci, inda matasa ba sa ganin kansu a matsayin wakilan kowane ɓangare, suna son ganin matakin da zai shafi rayuwarsu ba tare da.